Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon USDT platform ɗin shi ma mai suna Cool Blue, wanda da ka shiga cikin link ɗin da za mu ajiye muku a cikin description na wannan bidiyo zai kawo ku kamar haka. So yanda dai aka saba shine a nan haka mutum zai sa email, sai mutum ya sa password a nan, sai mutum ya maimaita password ɗinsa a nan. Nan kuma sai mutum ya create na transaction password, wato wanda zai ringa withdraw da shi. Sai kuma nan referral code ne, sai mutum ya bar shi haka, sai mutum ya sa Telegram user ɗinsa a nan, sai mutum ya sa WhatsApp number ɗinsa a nan, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin wajen register now ɗin nan. So kana yin haka shikenan ka yi register. So idan kuma kana da register already kamar ni, a can ƙasa ga wani guri nan bayan inda aka ce download app, a ƙasa kuma ga guri nan da aka ce have an account, go log in now. So zan taɓa shi tunda already ina da register. So da na taɓa shi, gashi ya kawo ni nan, zan sa email ɗina, zan sa password ɗina, kawai sai na taɓa log in now. Idan na sa email ɗina, na sa password, na taɓa log in now, gashi ya tafi success. So wannan shine fuskar platform ɗin da kayi register zai kawo ka kamar haka. So gashi nan sun kawo mana announcement ɗin nan. So bari mu closing ɗinsa. Bayan mutum ya gama karanta sai ya taɓa close. So za ku ga a fuskar platform ɗin ga sama nan za ku ga tallallukan su yana wucewa, nan kuma ga wajen rules, in kana so ka ga rules ɗinsu da company profile ɗinsu za ka iya shiga duk ka gani. Nan kuma wajen recharging ne, nan kuma wajen withdraw ne, nan wajen downloading ne na application. Sai ƙasa kuma VIPs VIPs ɗin ne wanda za ku ga ga VIP wannan a buɗe. So a can ƙasa kuma za ku ga tsakiya ga wajen team nan, wanda shine inda mutum zai shiga ya kwafi wato referral code ɗinsa da referral link. Waɗannan su ne na farkon referral code, na ƙasa kuma referral link, su ake kwafa a je a inviting ɗin mutane. So in ka inviting ɗin mutane, so akwai team team da suke da su, wato na rebate da za ka rinka samu kamar team A, team B, team C. So duk mutanen da ka samu a ƙarƙashin ka za ka rinka samun benefit a waɗannan team team ɗin. Sai kuma wajen VIP shine inda mutum zai zaɓi wato VIP ɗin da yake so, kamar wannan wanda nake akai za ku ga VIP 1 ne. So gashi nan 5 task, wannan daily task ɗinsa guda biyar ne. Sannan kuma duk task abin da mutum zai samu 0.70, in ka haɗa gaba ɗaya zai zama wato 3.50 kenan a wata kenan, mutum zai samu 105. So haka tsarin level 1 yake. Sai sauran level level ɗin duk gasu nan VIP VIP ɗin. To sai mutum ya zaɓi wanda yake so sai ya shiga. So sai wajen mine, in ka dawo wajen mine shine kamar profile, zaka ga wato wajen profile ɗinka. So za ka ga amount ɗin da ka sa da kuma wanda suka baka. Za ku ga balance ɗina $20, wanda da ka yi rijista kai ma za su baka $20, sai ka shiga kai topping, sai ka samu ka fara yin task. So nan gurin shine wajen recharging, wanda da mutum ya taɓa shi kamar haka zai kawo ka nan ya baka wallet address, wanda wannan wallet address ɗin in ka taɓa nan zaka kwafe ta, sai ka je ka turo USDT ɗinka da kake so ka yi recharging. Bayan ka turo sai ka taɓa wajen submit. So da ka taɓa wajen submitting ka yo back, zaka ga balance ɗinka yayi topping a nan gurin, ya haɗu da wanda kake da shi da kuma wanda ka sa. So bayan ka yi wannan kawai sai ka dawo ta home. In ka dawo ta home, so za ka ga VIP ɗinka a buɗe, kamar nan za ku ga ga VIP wannan a buɗe wanda so da ka taɓa shi kamar haka za ku ga ya buɗe ma ga item item ɗin nan. So kowanne ka taɓa sai ka yi submitting. Gashi na taɓa na farko, kawai sai ka taɓa submit. So sai ka yiwo baya, in ya ƙara buɗe ma sai ka ƙara taɓa wani sai ka yi submit. So haka haka za ka yi har guda biyar, tun da dama mun ga task guda biyar ne. Yawa, gashi nan mun riga mun gama guda biyar. So yanzu sai mu yo back. In muka yo back, wato sai mu koma mine mu ga balance ɗinmu. So kun ga yanzu balance ɗinmu a maimakon 20 yanzu ya dawo 23.5, wanda wannan 0 wannan 3.5 ɗin nan yanzu za mu shiga mu withdraw ɗinta. So za mu shiga ta nan gurin, ga gurin withdraw na. So gashi nan na taɓa wajen withdraw. So ba mu binding na wallet address ba, muna shiga zai ce mana add withdrawal method, sai mu taɓa inda aka rubuta submit. So sai mu ƙara taɓa inda aka rubuta add withdrawal method. So gashi nan za ku ga za mu kwafo USDT TRC20, sai mu pasting ɗin wallet address ɗin mu a nan, a ƙasa kuma sai mu sa transaction password ɗin mu, sai mu taɓa submit. Gashi nan na sa wallet address ɗina, na sa password, zan taɓa submit. Gashi nan na taɓa ya tafi success. So yanzu na riga na yi submitting na wato withdrawal method ɗina. So sai na ƙara komawa wajen withdraw ɗin. So bari mu shiga ta nan. Kun ga ɗazu ta can muka shiga, to za mu ƙara shiga wajen withdraw ta nan. So yanzu sai mu sa wato amount ɗinmu a nan gurin. A nan za mu sa amount, nan kuma sai mu sa password, sai mu ɗauko wallet address ɗinmu a cikin nan, kawai sai mu taɓa submit. Gashi nan na sa amount, na sa password ɗina, na sa wallet address ɗina, yanzu zan taɓa submit. So gashi nan ya tafi application for withdrawal successful. So yanzu mun riga mun yi komai da komai.
Yanzu za mu jira wato withdraw ɗin ya faɗo kamar yadda kuke gani. Sannan in muka dawo mine, akwai abubuwa da yawa wajen PIA da wajen recharge, withdraw, funding, withdrawal method, transaction details, duk dai ga su nan, mutum zai iya shiga kowanne ya gani. So yanzu bari mu ɗan jira wato withdraw ɗinmu ya sauka, sai mu ci gaba. Gashi nan message ya shigo mana, bari mu duba mu gani. So gashi nan daga Binance ne, wanda wannan 3.5 ɗin har ta sauka. So ga ta nan kamar yadda kuke gani: "Your deposit of 3.5 USDT is now available in your Binance account." So kun ga gashi nan har an buga an kwashe ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gashi nan evidence na withdraw ɗinmu ya sauka shi ma. So haka ake yin registration da task da recharging da komai da komai a cikin wannan platform. Ga waɗanda suke da sha'awa za su iya jarabawa. Mun gode.